Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na maganin duk wasu ɓata gari, musamman wanda suke fakewa da zanga-zanga ta dai sau suna cutar da mutane, suna ƙwace ko suna shaye-shaye, suna abin da suka ga dama. Ubangiji Allah ya bamu nasara, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, sun kama waɗannan matasa da kuke gani da wannan kayan shaye-shaye da kuma wannan wuƙaƙe, wanda za ku ji daga bakinsu. Me sunanka?
Sunana Abba Adamu.
Shekarun?
Zangon Dakata.
Shekarunka nawa?
Mai shekaru 18.
To, ga bakan leda a hannunka da wasu abu a ciki. Menene wannan a cikin bakan ledar?
Wannan taba ce wiwi da na siya ta 1000, wadda idan na tashi amfani da ita nakan ɗiba na sha don biyan buƙatar kaina.
Me sunanka?
Salamu alaikum, sunana Kabiru Yusuf Zangon Dakata.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 36.
Wannan wukar da muka ga a hannunka ta waye?
Tawa ce.
Na?
Tawa ce.
To, me ka fito yi da ita?
Wallahi daga wajen garaya nake zuwa.
Kuma shine zaka na yawo da ita?
Saboda kada ɓata gari su tare ni gaskiya.
To, da me da me kake sha?
Bas, ina shan wiwi, ina shan sigari.
Kai, me sunanka?
Sunana Auwalu Usman Dawakin Dakta.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 18.
Na?
18.
To, daga wannan abu na hannunka in gani. Wannan me a hannunka?
Wannan na ɗauko ne saboda in yanka mage wata in matsala ta same mu a hanya.
Wannan a jikin wukar ga wani abu nan kamar wani yanki na dabba. Menene wannan?
Wannan kafar gada ce, a wuyana take, ina sa ta ne a wuyana.
Maganin mece ce?
Ba abun da take yi, kawai ina sa ta ne.
To, kamar yadda kuke gani, shi wannan da muka samu da wannan wukan, ga wanda ya biyo, Allah ya taimake shi ya kuɓuta, wanda bayan mun samu rahoto a wannan ranar muka kama shi. Ba mu labari, me ya faru?
Ni na je zubar da ruwa ne ramin, sai ya biyo ni da wuƙar wai in daina zubarwa don an binne ƙanin shi a gurin. Shi ne ya kawo min zai sare ni a kai, na sa hannu sai ya same ni a hannu.
To, kai da me da me kake sha?
Ina shan taba, ina shan sigari.
Wace irin tabar?
Tabar wiwi.
Ƙwayoyi fa?
Ana shan ƙwaya.
To, kamar yadda kuka gani, yanzu dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar mun yi bincike na kwakwaf akan inda ake suwa wannan wiwi da inda suke samuwa waɗannan makamai da ta'addancin da suke yi, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ya kare mu daga sharrinsu. Ku ba abin kuke cewa? To, ai muna neman kariya ne daga sharrin ku. Irin wannan wuka da kuke riƙewa da wannan wiwi da wannan yake sha, ai abin sai dai addu'a.
Don mu dinga cutar da mutane.
Gaskiya ne. Yanzu dai mu dai mun yi kuskure, kuma abinda muke roƙo, mun yi kuskure amma kuma mun gane kuskuren mu. In Allah ya yarda wannan shine na farko kuma shine na
To, ai kai tsaya, wannan wiwin ai ta yi yawa. Kai baka tunanin cewa in kana shan wannan mahaukaciya za ka yi?
Eh, gaskiya a zahirance ta yi yawa, amma gaskiya ba shan lokaci ɗaya nake mata ba, sai lokacin da na tashi amfani da ita nake ɗan ɗiba kaɗan in sha, kuma ba sha nake da yawa.
To, ai irin wacce muke gani, wadda muka gani, irin wadda suke sayar da ita ne, diloli ne suke sayar da ita, kuma kai ga an kama ka da ita.
Eh, an kama ni da ita tabbas. Zuwa na yi na ba da 1000 aka bani ita don in dinga sha, amma ba ko da wani lokaci ba. In na tashi buƙata in je in ɗan ɗiba in sha.
To tsaya.
Saboda biyan buƙata.
Kai baka san cewa an samu sabon kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano ba?
Gaskiya magana ta domin Allah, ni ban sani ba.
Amma baka ji irin ko abokananka ba su baka labari akan 'yan ƙwaya da 'yan daba sun shiga uku a garin nan ba?
Gaskiya ban samu labari ba, banda wanda nake ji yanzu a gare ka. Kuma yanzu na ji, in Allah yadda wannan shine na farko, shine na ƙarshe da aka same ni da shi. Kuma in Allah yadda zan yi wa zuciya ta faɗa wannan, Allah yadda ba zan ƙara yi ba. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe, in Allah yadda.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan matashin da kuke gani mun kamo shi ne bayan mun samu korafi, wato ya shiga da wannan adda shagon wasu matasa ya ƙwace musu wayoyi guda biyu, wanda Allah ya ba mu nasara tare da taimakon wato 'yan bijilante na wannan unguwa Allah ya sa muka kamo shi, wanda gashi za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Muhammad Musa.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 25.
Wannan adda da muke gani a hannunka ta waye?
Wannan adda da tawa ce.
To waɗannan wayoyin na hannunka guda biyu, ya aka yi suka zo hannunka?
Na almajirai ne na karɓar musu.
Ba mu labari, ya kai ka karɓa?
Abin nan adda na zare na shiga shagonsu na ɗeban musu.
To yanzu ka yi irin wannan ƙwace na wayoyi ya kai kamar sau nawa?
Zai kai sau 5.
Sauran sace-sace fa?
Sauran sace sai kes ɗin babur. Wannan mun ɗau babur kuma an mayarwa da mai shi kayansa.
Tsallaka gidajen mutane fa?
Wannan ne ban taɓa yi ba.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, yanzu haka mun fara faɗaɗa bincike wuraren da yake wato kaiwa irin waɗannan kayayyaki in ya kwato ko kuma in ce in ya sato, wanda su ma waɗannan matasa da ya shiga shagonsu ya yi ƙwace za ku ji daga wurinsu. Kai, me sunanka?
Sunana Abdullahi Ibrahim.
To ba mu labari, ya aka yi?
Ni da farko ina karatu, su kuma wannan suna kallo. Sai ya shigo ɗakinmu, sai ya cire, sai yake kyakkyarta mana adda a jikin igiyar da muka ɗaura a kan ƙofa. Sai na ce waye nan, waye nan, sau uku bai magana ba. Kawai sai ya shigo, sai ya zare mana ita ya ɗaga ta haka. Ya ce ku kawo wayoyinku. Ya ƙwace ta wannan. To tawa tana bayana, sai na ce ba ni da waya. Da na ce ba ni da waya, sai ya gano ta. Sai haka ya bi ni zai caka min. Sai na kauce haka, sai ya ɗauke wayar. Da ya ɗauke sai ya fita. Da ya fita sai ya ɓamo ƙofar bata rufu ba. Da bata rufu ba sai ya tsaya haka ko za mu taho. Sai ya ji ba mu taho ba sai ya wuce.
To yanzu a taƙaice ya kake ji bayan an kamo shi da wayoyin nan naku?
Ni yadda nake ji, a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata mana. Kuma muna roƙon Allah, in mai shiryuwa ne Allah ya shirya shi. In kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka san bawanka ne, kai ka san yadda za ka yi da shi.
To kai daga ganinka da irin wannan aski da yake kanka da bakinka, akwai alamun kana ɗan zuba abubuwa a kanka. Da me da me kake sha?
Gaskiya har ga Allah ina shan wiwi, taba wiwi, ina shan sigari.
To yanzu irin wannan kuɗin in ka je ka sayar da kayayyakin ƙwace da kai ko sata, me kake da kuɗin?
Ina ci a cikina kuma ina siyan abun nan, ina siyan taba, ina siyan abun nan sigari.
To sannan kuma kai me kake yi tukunna, kana da sana'a ko makaranta?
Wa ni ina sana'a kuma ina zuwa makaranta.
Sana'ar me kake yi?
Sana'ar gilas, wani zubin ina zuwa wajen wana kullum da yamma in je aikin gilas.
Makaranta fa?
Makaranta na yi abun nan, na yi makaranta sharaɗa.
To kai yanzu gashi dai dumu-dumu an hana an kama ka da wannan laifi, da wayoyin da ka sata ko kai fashi da wannan adda, kai ya kake ji a ranka?
Gaskiya ba na jin daɗi wallahi.
To me shawarar ka ga matasa irin ku wanda suke wannan aika-aika?
Gaskiya dai zan ce Allah ya shirya su kawai.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, tuni dai kun ji abin da ya faɗa daga bakinsa, kuma za mu wato faɗaɗa bincike akan wannan lamari wanda muna nan muna bincike irin waɗannan, wanda kamar yadda na sanar da ku a baya, har ƙasar waje ma irin binciken satar waya ya kai mu, wanda insha Allahu nan ba daɗewa ba su ma waɗannan nasarori za ku ji su, irin nasarar da muka yi na tarewa da kuma wato kama ɓata garin da suke irin wannan ta'addaci. Muna godiya duk da haɗin kan da kuke ba mu. Saboda haka sai ana kula, sai ana kiyayewa. Duk inda aka ɓata gari irin waɗannan suna motsi ko wani hanzari ko motsi da ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da duk jami'ai na tsaro da suke kusa don ganin cewa an yi maganin irin waɗannan ɓata gari da cutar da mutane da sauran al'umma na jihar Kano. Allah ya kare mu daga sharrinsu. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar da kuma kama duk wasu ɓata gari wanda suke yawo a jihar Kano suna ta'addanci irin na daba ko kuma da ƙwayacen wayoyi. Ubangiji Allah ba mu nasara, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, mun kama waɗannan matasa wanda bayan sun fito daga filin sakuwa da wannan wuƙa suka fara ƙwacen wayoyin mutane, wanda ana tura 'yan kankace kwabo suka yi ram suka kama su, wanda wannan da suka kama shi ga sunan su biyu da wannan wuƙa, wanda wukar ga ta hadda jini a jikinta, sun kwaci wayar wani a daidai lokacin, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama su.
Ga su za ku ji daga bakin su, sannan kuma ku ji daga bakin shi kansa wanda suka yanka a hannu kafin su kwaci wayar su. Me sunanka?
Sunana Abba Sabiu.
Na'am?
Abba Sabiu.
Shekarunka nawa?
29.
A wace unguwa kake?
Ladi Nasiri.
Wannan zarmemiyar wukar ta waye?
Ta wuce.
To ba mu labarin me kuke yi.
Mun tashi daga filin sukuwa haka ƙarfe 6 saura, mutane sun to na ƙasa da babur za mu anshi wayoyinsu.
Ya kuke amsan wayoyin?
Kana da nan ko tana gaban aljihun kawai za mu cira.
Sai kuma in mutum bai yadda kun cira ba fa?
Shine sai mu ɗan yi ma rauni.
Eh?
In kai gaddama sai a yi ma rauni.
A ina kuke musu raunin?
A hannu ko dai a wani wurin.
To wancan da muke gani da yanka a hannunsa, wa yanka shi?
Ni ne.
Saboda me ka yanka shi?
Garin ansa ne ya sai riƙe wuƙata sai na zuge hannunsa.
Kawai ka zuge. Kai kuma me sunanka?
Yasir Abubakar.
Da ƙarfi.
Yasir Abubakar.
Shekarunka nawa?
18.
A wace unguwa kake?
Yakas.
To me kuka yi aka kawo ku nan Antidaba?
Waya muka karɓa.
Na?
Waya muka kwata.
Kuka kwata? A ina?
A filin sukuwa.
Ka kwaci wayoyi sun kai guda nawa?
Suna da yawa gaskiya.
Da me da me kake sha?
Taba ce.
Wace irin taba?
Normal ordinary.
Kai kuma da me da me kake sha?
Sigari ce sai roci.
To Allah ya kiyaye. To ga shi kansa wanda suka yi masa rauni, wanda shi ma za ku ji daga bakinsa. Ga inda suka yanke shi nan a hannu. Ba mu ƙarin bayani me ya faru?
Salamu alaikum.
Da ƙarfi.
Salamu alaikum. Wato muna kan hanyar dawowanmu ne daga brigade. Mun zo daidai wajen filin sukuwan nan sai muka ga zugan mutane za su tsallaka titi. Sai muka irin tsayawa irin su tsallaka titin nan, sai kawai suka yo kanmu, sun kusa su 30 ko 40 ma. Kowanne da wuƙaƙensu a hannu. Da sun zo sai su ce ba mu waya. Muna ba waya ba waya, sai suka wabci jakar matata da wayarta a ciki. Ɗayan kuma sai kaina da wuƙa, lalle sai na bashi wayar. Garin in ciro wayar sai na ga wuƙar ta yo kaina. Sai na sa hannuna haka sai ya yanke ni da wuƙar.
To yanzu gashi Yanzu gashi 'yan sanda sun kama su.
Kuma na ciro wayar na ba.
Wani irin godiya za ka yi ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano?
A hukumar 'yan sanda ta jihar Kano gaskiya jinjina gare su. Don gaskiya sun yi abin da ban taɓa tsammanin zan ga haka ba. Allah ya ƙara musu hazaƙa.
To me kake so a yi musu su waɗannan ɓata garin?
Su wayannan ɓata garin, to hukuncin da ya dace da su, duk wanda ya yi irin wannan abubuwan, abin da ya dace a yi musu su ya kamata a yi musu.
To alhamdulillah, kai ma ga ka, akwai wani ƙarin bayani da za ka yi mana na ƙwacen da aka yi maka?
To ƙarin bayanin da zan, na taso daga training daga filin sukuwa.
A taƙaice.
Eh, na fito, ina fitowa kamar yadda na faɗa akan rawun, ina zuwa sai suka yo kaina gaba.
To yanzu wani farin ciki kake da shi da aka kama su?
Eh, farin cikin da nake ciki gaskiya ni na ji daɗi. Bacin rai ma da duk abin da yake nan raina ya ragu, duk da cewar ni yanzu na samu labari daga banki na kuɗin da nake ci da shi 50,000 har sun riga sun sai recharge card da shi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya sa a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu, wato kamar yadda doka ta tanada. Allah ya kare mu daga sharrinsu.